الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، وعلمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. آمين. فصل في المعاني. Malam ya ce wal ilmu wal hayatu wal qudratu ma iradatallahi bihal aqlu qada li'annaha law intafalla ma wujid shay'un min as-sun'i allazi biha shahid wa ba'du man yunma lahu al-iqanu qala dalilu ilmihi al-itqanu li'anna hadha al-alama allazi zahar ihkamuhu kull al-uquli qad bahar. Subhana man abda'ahu iz abda'a min hikamin jalilatin ma awda'a. Wa qad mada zikru ba'di mashtamal alayhi ijmalan biman nazmuhu tamal. Was-sam'a wal absara wal kalamu ja'a biha naqalu wala malamu. Iz kullu ma lam yatawaqqaf shar'un alayhi fad-dalilu fihi as-sam'u wa aksuhu mumtani'un lid-dawri faqad bi aidil fahmi abhan nawri. Alhamdulillah. Wannan fasali yana magana akan ma'ani, wato sufofi na Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi abubuwan da musulunci ya zo da su, Annabi alaihi salatu wassalamu farkon abin da ya fara yi shine nusar da mutane akan kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala. In sun samu wannan imanin na kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala, sai kuma aka ɗora su akan imani da cewa bayan an mutu za a tashi. To daga nan sai aka ɗora su akan manzanci, cewa sai sun yi imani da manzanci, Allah ya aiko annabi ya koya wa mutane yadda ya kamata su rayu, gina za su yi alaƙa da Ubangiji subhanahu wata'ala, gina za su yi alaƙa da kawunansu a kan kansu, gina za su yi alaƙa kuma da sauran halittu baki ɗaya. Amma ginshiƙi da tushe shine wahadaniyatullahi subhanahu wata'ala. To don haka ita wahadaniyar ta Ubangiji subhanahu wata'ala, Annabi alaihi salatu wassalamu ya ɗora mutane akan yana za a wayar da hankalinsu, hankalin ya karɓi abin ya gane. Amma in mutum ya yi dawa ya zama shirbici yake yi, ba zai gane abin da ake ba. Saboda haka wajen wahadaniyar ta Ubangiji subhanahu wata'ala, to sai aka kawo siffofi ga sunan kamar guda bakwai. Shine malam ya ce wal ilmu, na ɗaya siffar ilimi, wadda wannan siffar ta ilimi Ubangiji subhanahu wata'ala ita ce siffar da duk mala'iku suke mamakin Allah a kai. Kuma in abubuwa suka taso, Ubangiji zai tashi ya nuna abu, mafi yawa yakan nuna fifikonsa da ilimi ne. Kama akan Annabi Adamu alaihissalam da ya ce za a halicci halitta, zai ba ta wato halifanci ta zama ita ce za ta wakilci Allah subhanahu wata'ala, mala'iku ai mamaki suka yi, har suka nemi ƙarin bayani. Amma abin da Allah ya ba su amsa shine inni a'lamu ma la ta'lamuna, ya sa abin da ba ku sani ba. To sai wal hayatu, rayuwa ita ma haka, shine alhayyu wanda rayuwarsa ba ta ƙariya kuma mutuwa ba za ta karɓe ta ba. Wal qudratu, siffa ta uku ita ce ƙudura, iko, wanda yake babu abin da zai iya tararsa, kuma shi ala kulli shay'in qadir, ma'a iradatillahi, tare da kuma irada ta Ubangiji, bi hal aqalu qada, da ita hankali ya yanke gaba ɗaya. Ilimi ya hankali ya yanke cewa Allah mai ilimi ne.
Hankali ya yadda Allah samamme ne, rayayye ne. Hankali ya yadda cewa Allah kudura ce da shi wacce take tafi komai. Sannan hankali ya yadda ya hankali ya yanke cewa Allah yana da irada, sai abin da iso yake, kuma ita ce take yanke komai. Sai li'annaha, domin su waɗannan sufofin guda huɗu, wannan zamirin yarji'u ila as-sifatil arba'a, wannan sufofin guda huɗu da ilimi da hayati da kudura da irada, lawin tafat, da za ta koru a ce babu ita, lama wujid shay'un, da ba a samu komai ba mina suni'i, daga ayyuka na Ubangiji allazi biha shahid, wanda hankali ya shaida da ita. Domin hankali shi shaida, domin ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala akwai wacce take wato almashahuda, wadda ake iya gani, da kuma wacce take masmu'a, ji ake, ƙur'ani zai faɗe ta. Amma shaida ta fili ita ce halitta da Ubangiji ya yi subhanahu wata'ala. Yana cewa shine badi'us samawati wal ardi, shine ya ƙirƙiri sama da ƙasa kuma ya ƙayantar da su, yi su da ƙaye. To hankali da wannan yake kafa hujja. Yasa Ubangiji ya sai ku kalli sama, ku kalli ƙasa, ku kalli kaza, ku kalli kaza, ku kalli kaza. Shi yasa in aka zo maganar sanin Allah sai a ce to fara da kanka tukun. Fanzur ila nafsika summa intaqili lil alamul ulwi summa sufuli. Ka fara da kanka tukun, sannan ka tafi al'alamul ulwi, alam maɗaukaki, ka ga irin halittu kutukun kutukun, ka gani, ka fara kallon sama tukun kura, ka gansu, su ne ake sa tangan-tangan masukan Allah. Ka kalli sama inda take, ba ta in duk iya ƙarshen ganinka ba za ka ga wata dirka ta riƙe ta ba, ko ta ganin ta girgiza ba. Tun da ya ce tsaya kawai ta tsaya. To wannan ta ishe ka san akwai Allah, ta ishe ka san akwai ƙudura, ta ishe ka san akwai ilimi, ta isan ka san akwai irada. Ganin sama kawai. Sannan abubuwan da suke faruwa, ka ga rana ta fito ta taho, tun da ake ba a taɓa samun wata rana da aka ce an yi kuskure rana ba ta fito ba. Ta fito, ta taho, ta taho, ta to, ta garme ala, kuma ta sake faɗuwa, gobe ta sake fitowa. Wannan tafiyar tata da kuma take tafiya tun da aka halice ta har yanzu ba ga tsufa ya kama ta ba. Mutum nawa ne aka haifa suka tsufa suka ƙare? Gida nawa aka gina ya ta kwarkwashe izube? Ƙasar da aka yi ginin ta saki babu komawa ita, an sake an taɓa ganin ta yi wannan. To wannan shine sun'ullahi lazi atqana kulli shay, ya inganta komai. Wannan hankali shi ke shaida wannan, zai san akwai mai yin wannan. Na taɓa gaya mana cewa Sayyidina Mus'ab ibn Umair radiyallahu anhu, da Annabi alaihi salam ya tura shi Madina, ai da ije yana hannun mai masaukinsa shi Usaid ibn Hudayr radiyallahu anhu, da la'asar sai ya ga Sa'ad dan Mu'azu sun taho da shi da As'ad ibn Zurarata radiyallahu anhu. Lokacin shi Sa'ad bai musulunta ba, kuma da mashi a hannunsa. Shi mai masaukin As'ad Usaid ibn Hudayr zai sai ce da Mus'abu, wane shine shugaban kabilar Aus, na ga ya taho da mashi a fusace, ba alheri ne yake tafa da shi ba. Yana zuwa sai ce, kai saurayi, ka baro garinku ka zo nan kana bata mana gari, kana kaza kana kaza. Sai ce masa, a mazauninka na babba, ai ba labari za ka yi ka zo ka far mun ba, tambaya ta za ka yi me nake yi, sai in zube maka kaji. In ya gamsar da kai ka karɓa, an bai gamsar da kai ba, in ka ce na bari sai na bari, don babu dole. Sai ce ka zama dattijo, to zube min na ji. To shine yake tambayarsa, ka taɓa shiga jirgin ruwa? Ka yi tafiya daga wani gari zuwa na gari a ruwa? Ya ce yi. Sai ce to shi jirgin ruwan nan Ana ɗora masa kaya ko ba a yi? Ce a ne. Shi yake ɗora wa kansa kayan ya lafta wa kansa laftu? Ya ce a'a. Sai an yi mai? Ya ce waɗansu ne suke. Sannan in za a tafi jirgin da yake tuƙa kansa da kansa ko wani ne? Sai ce wani ne yake tuƙa shi. In aka je gurin kuma shi jirgin ne yake sauke wa kansa kaya da kansa ko ku saukewa ake? Ya ce saukewa ake. Wannan sha'anin na jirgin ruwa, ɗaukan kaya da tafiya daga gaba zuwa gaba da saukewa, kana jin zai yiwu ba mai yi? Sai ce a'a. Sai ce to tun da ka taso kake ganin rana tana hudowa kuma ta faɗi, gobe ta sake hudowa, shin kana jin wannan aikin zai yiwu ba mai yin sa? Sai ce a wannan ya fi sha'anin jirgin ruwa wahala. Ya ce to sai saduda. Sai ce to tambayar da zan maka, tun da ka taso ka ganka da jiki da kai da ƙafa da ido da komai, amma kuma ka san yanzu yadda kake ba haka aka haife ka ba, kuma kullum canjuwa kake daga wannan zango ka koma wannan zango. Ka taɓa jin da aka yi ka uwar makera aka sa ka a ziga zigi aka dinga kera ka kana karuwa? Ya ce a'a. Ya ce to ashe kuwa jikin naka akwai mai shi, akwai wanda ke tafi maka da shi. Sai in kaga tukun kaga akushi a rufe ka buɗe kaga abinci na ƙanshi na tiriri, za ka ci? Ya ce a'a. Me za ka yi? Ce sai na bincika an game shi, sai dai in bai sami mai shi ba ne na iya. Sai ce to jikinka mahaifanka ne suka yi maka ko kai kake canja kanka ka tafi? Shi ne sa Ubangiji cewa wa fi anfusikum afala tubsiruna. Ya duniya gaba ɗaya an ƙalubalance ta. Kowaye mutum in yana shekara 40 ya iya da kansa ɗan shekara 20 bai isa ba. In duk duniya ta haɗe ba za ta iya canja. Shi ne abin da Allah ke so mu lura da kanmu ɗin. Shi kaɗai yake da irin wannan. Jiya ba juma'a ba, in alam ta haɗu kaf da ta farko ta ƙarshe da mutum da aljanna duk wanda ka sani bai isa ya dawo da juma'ar ta dawo yau ba. Allah shi kaɗai ne zai iya wannan. Sai ce hankali da shi yake wannan. To a nan ne Sa'ad ɗan Mu'azu radiyallahu anhu sai ce ya gamsu, ya bashi ya gaya masa yadda ake shiga. To shine ya musulunta. Rana ba ta faɗi ba, duk gidan Ausu a Madina sai da aka musulunta. Sai ce ba'adu man yunmalahul itiqan, shashan wanda ake danganta shi da zuwa yaqini. Qala ya ce dalilu ilmihil itiqan, dalilin ilimin Ubangiji subhanahu wata'ala shine al-itiqanu, ko kuma al-itiqanu wato ingantawa na wannan halittar da aka yi ta a tikana kulle shay'in, ya inganta kowace irin halitta. Za a ganta zanzan, babu wani abu da yake samunta. In taurari ne ga sunan gidika kitika manya-manya wanda suka fi rana ninkin ba ninkin, ga sunan tafiya suke. Kuma ya musu makabarta wanda in suka mutu nan ake zuba su. Duba rana, reserve ɗinta da irin abin da take fitarwa na energy kullum miliyoyi. Inda a ce abin da take kai zai tsaya, reserve ɗinta kaɗai sai ya shekara biliyan 5. Reserve ɗin da aka bata duk wannan fitar da ike yi din. To in ka kalli wannan ya ishe ka cewa suna Allahi lazi a taƙana kulle shi, aikin Allah da inganta komai. In ka kalli mutum, kalli ƙwaƙwalwarsa inda ya zuba ta, ta goshi da ta tsakiya da ta baya, ta dama, ta hagu, sannan ya mata wani irin tsari wanda a kamar yadda hannu yake haka, haka yi wa ƙwaƙwalwa. Kaga hannuna na dama shine yake ɓangaren hagu, na hagu yana ɓangaren dama. Saboda haka jijiyoyin da suke nan na dama su suke sarrafa hagu, na hagu kuma su suke sarrafa dama. Wani irin balance da aka yi. Sannan ya saka wani irin ma'auni a kunne. Shi sa mutum ya samu matsala ta ciwon kunne, aka je likitan kunne zai ce da kai ɗage tsaya da ƙafarka ta dama, ka ɗauke ta hagu, ka kuma miƙe hannayenka haka.
In kai tangan-tangan ya san matsala ta samu. In ka gama da ta dama sai ce ajiye ta, ɗauke ta, tsaya a kan ta hagu, ka miƙe hannayenka. Da ka fara tangal-tangal to ya san abin da ya same ka a kunne, sai an maka saiti. Wannan an yi shi saiti ne ko ƙaƙa igoci an gama, ko ƙaƙa igoci. In mutum ya taku kunnen ya ji sai mutum ya faɗi ya suma. Kwabo in ya faɗi kyangiran sai mutum ya suma. Sai wannan saitin ya saiti tukuna. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara. Sannan a tsari na Ubangiji subhanahu wata'ala, kallon rubutu in aka yi shi sai shekarar dubbai yana nan. Amma murya yadda ake goge ƙasar haka yake goge ta. Idan yanzu nan duk littattafan da suke gurinmu nan yanzu kowane da rubutu a jiki, me muke ji? Ba wata murya da muke ji. Amma yawan abin da yake rubuce a wannan littattafan da muryoyi ne ba mai jin kunne a nan, ba mai jin kunne. Saboda haka ana gama magana sai ya shafe ta, saboda duniya ta zauna lafiya. An ba haka ba, tun zamanin Annabi Adamu alaihi zuwa yanzu da ba mai jin kunne, duk maganganun da aka yi da suna nan, to ba za a zauna lafiya ba, wanda zai ji wani abu. Amma badan aka rubuta suna nan. To wa'annan su ne abin da ake dubawa ka gane wahadaniyar Allah, ka gane yana da ilimi, ka gane akwai irada, gane akwai kudura wadda yake da ita subhanahu wata'ala. An sai la'anna hazal alam allazi zahar, domin wannan alam ɗin talikai allazi zahar ihkamuhu, wanda allazi zahara wanda ya bayyana ake ganin sa a fili, ihkamuhu kullal uquli qad bahar, wato ingancinsa da inganta shi da aka yi, kullal uquli qad bahar, ya gigita dukkan hankali. Duk wani mai hankali sai ya gigita in yi kalli yadda Ubangiji ya tsara abubuwansa. To wannan abin zai nuna maka wahadaniya ta Allah, zai nuna maka kudura, zai nuna maka irada, zai nuna maka ilimi. Kuma in ya tashi yin abu, kaga kamar yadda yake faɗa a ƙarshen ɗaya daga cikin surorin Ƙur'ani da yake cewa huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwiru, al-khaliqul bari'ul musawwir, mahalicci shine mai ƙagen halitta kuma shine mai suranta ta da shi kaɗai. To shine wannan ya gigita hankalin dukkan mai hankali. Sannan kalli ruwa, babu ran da za ka ce ruwan da za a murɗo a famfo ko a ɗebo a gulbi ko ruwan sama isa ko ka ce ya kauri yana buƙata a tsinka shi, babu. Duk abin da ka sani za ka iya masa ƙarin ruwa a tsinka shi, amma ban da ruwa. Sannan wani abu ita so a ce in an sha ruwa za a cutu, babu. Sai dai an yi mutum wani aiki ne a ce kai ya sha ruwa don kai ya shiga wani guri, amma an gama ba abin da zai ce ruwa yana da wata illa. Kuma ruwan Allah shi kaɗai ɗan adam bai sa hannu ba, babu wata cuta da za ta shiga a sha. Amma in ɗan adam ya sa hannu ya ƙara wani abu, to shine za a ce mai ciwon suga kar ya sha, kar a ba shi ruwa iri kaza, ko da drip za a ƙara masa asibiti. Amma na Allah ne ba shi da wannan. Sannan hikimarsa, ka kalli turare, ka kalli ruwa. Shi turare da za a ce a samo cikin tulu turare ɗan goma ko wani turare da ake takama da shi, cikin tulu nawa za a sai da shi? Amma kalli ruwa shi kuma, yanzu jarkokin nan da ake sayarwa a ce jarka ɗaya ana sai da su ₦50, sai ga ana wuwu ana koke-koke, amma ba a lura, ba a lura. In turare ne yake da yawan wannan, nawa za a sai da shi? Ruwan da ya fi amfani sai mai da shi a raharbis, turaren da bai kai shi za a rayu ba shi kusa ya ɗaga shi. Sai ma hankali ne zai auna wannan iga sun'ullahi yanda ya tsara. Sannan kuma ruwa wanda shi za ka iya kwana 3, 4, 5 ma baka sha ba, ya bar shi a ƙarƙashin ƙasa a tona a fito da shi a samu, kuma ya bar shi da arha. Amma kuma iska wadda ake shaƙa a rayu, ita kuma sai bata a sake, ba a buƙatar sai an tona.
Ba buƙatar wata ala, ya bata sadaka kyauta kowa ishaƙa. Ita kuma saboda ita in za a samu minti 5 ba ita sai a mutu. To da kai sake ta binni da ƙauye, gida da daji, dare da rana, ita ce kurin, ba wani wanda wata matsala ta sama irin wannan na Allah aka tatse shi aka zuba shi a cikin silanda, za a sa mutum oxygen nawa ake biya? Sai ga wanda zai mako ɗaya an saye shi sama da 300,000, amma nasa kyauta. Sannan kuma a cikinta ya saka abubuwan rayuwa iri-iri wanda suka yi ilimi sai su tatso. Yanzu duk abin da ake na wayoyin nan a dinga gani a duniya, ai iskar ake saye. Shi na cewa ne yana sai da data. Data ai ta Allah ce, wanda suke da ilimi ne suke tattatso ta, su tattatso, su tattatso, su dinga sayarwa da mutane. Ka gani? To wannan duk shi ke nuna maka wannan sufofin na Ubangiji. Sai ce subhana, tsarki ya tabbata ga man auda'ahu, wanda ya ƙirƙiro shi, iz abda'ahu, lokacin da ya yi shi da ƙaye, ya yi shi mai ƙayantarwa, min hikamin jalilatin, daga hikima wacce take maɗaukakiya, ya sa masa ma auda'ahu, abin da ya wato ya sa masa na abin mamaki. Duk abin da yake ciki na rayuwar abin mamaki ne a ciki Ubangiji ya sa. To wannan su ne suke nuna wato irada ta Allah da kuma ƙudura da ilmu da hayatu. Duk abin da ɗin nan abda'ahu ɗin nan da yi masa ya samar da shi da ƙaye, to shi auda'ahu ne, shi ya ƙirƙire shi, shi ne bari'u, ya yanka masa yadda yake son sa. In tsawo yake so haka zai yi shi, in gajarta yake so ita zai yi, in kyakkyawa zai yi shi ke ne, in murguɗa shi zai yi haka zai yi. In ka kalli giwa sai ga yadda ya yi ta, yi mata ƙahuwa kwankwan kwankwan, aka yi mata tako. Ka kalli kunnuwa da yi mata fankan fankan, sun fi girman fita kunnuwanta. Ya sa mata abubuwa a jikinta masu ban mamaki. Ka ga yadda ya ƙera ya yi zaki da irin zubin da yi masa, da inda ya yi kura da irin zubin da yi mata, za ga zaki kansa tsoron kura yake ji, saboda ita kanta gaba ɗaya zubi ne. Sauran kuma duk abin da yake jikinsu ɗaɗɗora su aka yi, sa kanta yake da matsala. In ka ji an ce abu kaza kan kura, to ana faɗa gagara koyi ne, yana da wahalar tunkara, shine kan kura. Saboda ta zubi ne gaba ɗayan da ka san a ƙera abu a zubinsa, haka Allah ya yi mata da muƙamuƙinta da kanta da waye a haɗe suke kura. To sannan ya yanyanke musu shekarun da za su yi. Shi abu iri kaza yana daɗewa a shekara kaza, abu iri kaza yana daɗewa shekara kaza, kowa masana sun sani. Itatuwa ya yi musu wannan. Kaga yanzu dabino in an shuka shi baya wuce shekara 200 sai ya gama, amma kuka sai ta shekara 20,000 ba abin da ta yi. Da hikima ya wannan shine abda'u albari'u kenan. Sannan almusawwiru, sai kuma suranta shi yanda yake so, sannan kuma khalaqahu, sai halice shi. Subhanahu wata'ala. Yau kalma da zikirin li ba'di mashtamal, wato ambatan abubuwan da suka kunsa ɗin nan ya gabata alaihi ijmalan, wato a dunkule, bi man nazm hatamal, wanda wannan nazamin ya iya ɗauka, wato ya faɗi wa'yansu a can da suka wuce ya tattara. Sai ce wal sam'a wal absara, haka ya ƙunshi ji da kuma gani. Wal kalamu ja'a bi an naqalu, wato da sam'u da basar da zance, ja'a bi an naqalu, wato naƙali ne izo da su, wato a shari'a aka ɗauka. Amma wala malamu, babu suka idan kai ambace su ka kafa hujjoji da su, wato akan wato hankali ɗin, in ka kwatanta su kai amfani da hankali su kuma babu laifi, amma su sam'u ne izo da su.
Wayancan akali ne zo da su, wayannan kuma sam'u ne zo da su. Dan babu abin da zaka iya gane Allah yana ji sai an sanar da kai, Allah yana gani sai an sanar da kai, Allah yana zance sai an sanar da kai. Amma wayancan hankali zai yadda, wannan to sai dai an gaya maka. Sai sama ba laifi in su maka kafa dalilinsa da hankali. Yace iz kullu ma lam yatawaqqaf shar'un alaihi, duk abin da shari'a bata ɗori a kansa ba kafin ita sai ya tabbata sannan kuma ɗora shari'a a kai. To faddalilu alaihi, faddalilu fihi sam'u, dalili to sai dai ka saurara ka ji. Wanda ba ta ɗori ba za ba a kansa ta ɗori ba, to na sai dai ka saurara a gaya maka akwai, to sai ka amfani da shi. Saboda mafi yawan abubuwa na ilimi wato labari ne, ba za ka iya sani ba sai an gaya maka. To wanda shari'a ba a kansa ta ɗori ba, to sai dai ka saurari kuma hukunci daga Ƙur'ani da hadisin Annabi alaihi salam. Sai ce wa aksuhu, kishiyarsa kuma akasinsa mumtani'un, shi kuma mustahili ne. Akasinsa shine abinda shari'a a kansa ta ɗoru, sai an gaya maka shi nan za ka yadda akwai Allah, sannan za ka yadda da siffofinsa. To wannan baka buƙatar hukuncin shari'a sai ta gaya maka. Saboda me? Sai dauri, in aka yi haka dauri zai shiga kuma, sai a ce shari'a ce ta tabbatar da shi, shi kuma shi tabbatar da shari'a, sai kai ta yawo a haka. Sai ce faƙaɗin bi aidil fahami, fahimtar ka sai mai da ita kamar mutum. Faƙaɗif wato ka gutsira ko ka tsinka, ka ɗafa. A ƙa'idar larabci wato wani irin harshe ne mai ban mamaki, shi dukkan harafi yana ɗauke da ma'ana. Kaga ƙahun ɗa'un ko ƙad, harafi biyu ne. To in za ka ƙara masa na uku, to sai kuma ya canja maka ma'ana. Kaga ƙaɗafa ko ƙaɗafa. In ka sa masa fa, to tsinka kenan. Kamar ka je ka tadda lemo ka tsintsinka, ka tadda wani 'ya'yan itace ka tsintsinka, shi sala ce ƙudufu hadaniya, tsinka. To in kuma ka cire fa, ka mai da aini a gurin ainin, sai zama ƙaɗa'a, shi kuma sai kai timuri. In ka samu shi sai kaɗa a shajara, sai ka iya sara, ka ɗauko gatari, ka sa ruwan a jikin ƙota, ka kuma cike, ka tuɓa riga, ka saka yar shara, ka zage, sannan za ka cire wannan ainin, ita ta canja maka aiki. To larabci shi haka yake, kana canja wani abu shi kenan. Yanzu ka ɗauko sadda bisini, shine kamar bakin kwalaba ka toshe, kamar bakin ƙofa irin wannan ka toshe, sinin abin da yake nuna kenan. Amma kana cire shi kamar da sadun, to fa inda ka toshe din fa mai faɗin gaske ne, ya kai tsakanin Goron Dutse da Dala ka toshe shi, tsakanin mutum da Allah aka toshe, to sai a sa masa wannan. Yasa da alhudu-hudu ya zo ya ga Annabi Sulaimanu alaihi salam, ya siya ta da su suna bautar rana, amma wa saddaha saddahum anis sabili wa hum la yahtaduna. Ba zai sa sini ban ya sa sini larabcin ya kare. Ka gani, innal ladzina kafaru ce wasaddu an sabilillahi adalla amalahum. To sadin shi ya canja. In ka ɗauko sa'ida ka sa masa sinun, ka sa ainun da dalun, to kaga arziki kenan. To shi ɗaukaka ce wadda ba a iya ganinta da ido, sai dai a gane mutum ya zama bajau yana ta juya kai yanda yake so. Amma idan zai hau mimbari ko zai hau bene ana iya gani, to shi da sadun za a yi, shi sa'idar mimbara, sa'idar shajara. To wannan harafan su suke cancanja ma'anar kalma. Larabci shi kaɗai ke da irin wannan. Amin. Sai fuka ɗebe aidil fahimi, ka tsinka da hannunka na fahimta abu hannauri, Wato mafi ƙayantarwa fulawa, fure, nauru fure kenan. In ka sa ɗauri ka sa kuma rufu'a a kai ya zama nuru haske. To shi ma lokaci. Yanzu ka ɗauko jimun nunun ta'un, ko jimun nunun ta'un, in ka sa wa jimun fataha ya zama jannatu. In ka sa wa wannan jimun ɗin ka sa mata rufu'a ya zama junnatu, ya zama garkuwa. In ka ɗauko wannan jimun ka sa mata kasara ya zama jinnatu, ya zama taɓin hankali. Kaga wasalin kawai da kana sa sai canja ma'anarsa. Kaga nuru haske, nauru kuma fure. Shi ne ce abu hannaure za ka tsinki mafi ƙaye na fure. Wato in kana da ilimi da fahimta za ka samu abin da ake buƙata. Wannan shine abin da malam yake so ya nuna mana mu lura a wayannan sufimi na ma'ani. Akwai wanda sai dalilin akali, akwai kuma wanda sai dalilin naƙali. To shine za su haɗu ka da wannan abun. In kuma ka ɗauki ɗaya ka mai da shi gurin ɗaya, to dauri ne zai faru kuma. Allah ya taimake mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Sakacin da muke nema mai a ƙasar nan, ilimin tauhidin nan muke nema bu bashi sai da shi, musamman irin wannan guguwa da take tasowa ta zamani. Waɗansu suna jin suna da ƙwaƙwalwa su nemi su ruɗe mutane. To da irin wayannan abubuwan za ka zo kai karafkiya, dole ka take wanda yake so ya shigarwa da musulunci wani bakon abu sai a kaɗe shi. Kaga Hujjatul Islam al-Ghazali, ai shi cewa yayi akwai daga cikin littafan da ya ce shi baya buƙatar kowa sai wanda ya sakandanta ije ya tumbatsa a wajen hankali yana musun Allah, to shi yake so izo i lallasa shi, i murƙuta shi, i tumurmusa shi, sai ya haƙura akwai Allah. Da wannan karatun ake haka. Musamman wannan fitin ta taso yanzu, akwai wanda suke ganin kamar suna da basira, sai da wannan za ka yi maganinsu. Da abubuwa suka fara su musulunci yana faɗi, Farisa sun shiga musulunci, Rum sun shiga musulunci, Indiya sun shiga musulunci, kowanne yana da wata aƙida murɗaɗɗiya. Sun musulunta akwai wahadaniya, kuma sai suke tafa da irin wannan tunanin, suke nema su shigo da shi. Sannan malaman kalamu suka tashi tsaye, suke amfani da hankali da yadda za su tace su fitar da abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi ya zama garau, wannan ɓannar su fita da ita. Haka suke ta yi. Za ga Mu'tazila sun zo da abubuwa marasa kyau da aƙidu ba su da kyau, amma wannan hankalin da suka saka sun yi wa musulunci kariya daga farmakin wato maguzawa na ƙasashen Farisa da Rum da Indiya suka shigo musulunci za su ɓata shi. Shi sa ake musu kira the trend of the Islamic rational, the trend of the Islamic rational. Sun yi amfani da basira wajen kare aƙidar musulunci. To yanzu ɗaukan wannan ake ba komai ba. Ka je kai ta karanta mutane hadisi, kai ta karanta musu abin nan fiqh da sauransu, da an zo da irin wannan a ƙarshe sai ga an rikita su. Yasa dole musulunci yana buƙatar haɗe-haɗe. Ka zo da wancan ka koya mutane, ka zo da wancan ka koya mutane, kar ka bar musu wani gibi da wani mutum zai zo ya shige shi. Allah ya saka shi Usman dan Fodiyo da alheri. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri. Shi duk sai da ya shike irin wannan. In ka dubi Kabara, ai malam mai Kabara ai shi ce taho Kano saboda gwanin tauhidi ne. Masu fiqihu sai, amma shi izo i kafa wannan abin wanda zai ba musulunci kariya, ilimin tauhidi ya tsaya, wanda a kansa duk za a tashi kiyama, a kansa halak da haram take, a kansa aiko annaba suke alayhi salam, a kansa saukar da littafe suke, a kansa hisabi yake, a kansa aka yi wuta da aljanna. Saboda a taimaki mutane aka turo shi, ƙwararre ne akan wannan ɓangaren don a zuwa ɗora mutane a kai. Haka ake, ba a barin gibi. Amin. Allah saka musu da alheri. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yara sai ta yi musu takaici da za ta yi musu ɗinki.
Eh?
Tana da 'ya'ya mata ƙanana, sai ta kai wa
Ta kai?
Ta kai wa tela za a yi musu ɗinki.
To.
Yawwa, to an kai ɗinkin, an gama ɗinkin, ba a ba da kuɗin ba, ta ware kuɗin za ta bayar sai ta rasu. Shi ana binta kuɗin dashi. Wanda kuɗin suke hannunta sai ta ana aka cewa ake binta bashi, aka ba kuɗin dashin, sai aka ɗebe aka biya kuɗin dashin saboda ta riga ta ɗauka, to kuma ta zama ba a binta. To ita mahaifiyar da ta rasu tana da lesi.
Huh?
Mahaifiyar da ta rasu tana da wani lesi da za ta ɗinka, sai aka siya.
Mhm.
To shin wannan kuɗin lesin za a iya biyan kuɗin ɗinkin yaran da shi ko kuma yana cikin kuɗin magada?
Mhm. A'a. Waye ba da ɗinkin?
Mahaifiyarsu.
Ita ce ta sa aka yi ko yaran ne?
Ita ce ta sa.
Ita ake bi, a kuɗinta za a biya. Ƙwarai kuwa. Ita ta ba da aiki ba su ba. Eh, a kuɗinta wannan za a siyar a biya. Amin.
Wannan saƙon da ka gama za a karanta mutane.
Hmm?
Ba ya aiko.
To. To.
Kayan yara.
No?
Bayan wannan ɗin su kayan da aka ɗinka wa yara, shi wani hukuncin su?
Hmm. Abu kuma wata shari'a ce daban kuma ai, wanda dai an gama. Kayan da aka ɗinka wa yaran tun da ba su karɓa ba, ko sun karɓa sun ya shiga nasu ya zama gado. Dan ba su yi hauzi ba kuma, wannan gado ne. Eh. Sai dai in sauran 'yan uwan suna da wa'yansu 'yan uwa suka ce sun amince a bar musu shi kenan sai a bar musu. Amma in wani ya daƙile ce shi bai yarda ba, shi kenan tunda mutane suna iya irin wannan. Ya ce shi bai yarda ba shi kenan sai a yi wannan.
Bai yarda haƙƙinsa ba a cire a baya ko a fasa.
In bai yarda ba shi kenan sai an fidda haƙƙinsa. Ƙwarai kuwa, ya fidda haƙƙinsa. In ƙima za a yi wa abin sai a yi. In aka yi masa ƙima suka ce suna so in abin da za su mallaka ya kai sai a sa shi a cikin nasu. Shi kuma a ba shi wani abin a cikin ƙimar wannan abin shi kenan. Eh, amin. To nan baba ne ce a ja hankalin mutane akan falalar ibada a wannan watan. Wannan watan watan Rajab ne. Ina daga cikin watannin alfarma guda huɗu. Wanda Ubangiji Subhanahu ta'ala yana cewa inna iddatash shuhuri inda Allahi sana ashara shaharan fi kitabillahi. Yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda ko yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Fala tazlimu fihinna anfusakum zalika dinul Qayyim. Watanni a gurin Ubangiji wato wata 12 ne, amma a cikinsu akwai guda huɗu na alfarma. Allah ce kar ku zalunci kanku a cikinsu, kar ku zalunci kansu a cikinsu, saboda ibada a cikinsu tana da nauyi a gurin Ubangiji kuma zunubi ma haka, saboda an ware su. To Laraba sun rikita watannin gaba ɗaya. To sai a hajjin bankwana Annabi alaihi salam ya ce inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu samawati wal arda. Zamani an wana shi yau a inda nake tsaye, duniya ta dawo kamar ran da Allah ya halicci sama da ƙasa. Sai ya karanta wannan ayar inna iddata shuhuri inda Allah isna ashara shahran fi kitabillah. To da ya ce min ha arba'atun hurum, sai ce salasun mutawaliyatun wa wahidun fardun. Guda uku a jere suke, ɗaya kuma tunkwal yake shi kadai. Sai ce shine Rajabu Mudara, wannan Rajab. To sai ukun ko shine Zulqa'ada, Zulhijja, Al-Muharram. To da haka wayannan watannin suna cikin watanni na alfarma. Ibada a cikinsu Allah ninninka ta ike. Saɓawa Allah a cikinsu yana da nauyi, shi ma nan wato yana da nauyi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan duk Allah ya sa yake da rai a cikin baban ya ce a sanar da mutane yin azumi a cikinsa na nafila yana da alheri. Nan babu wani wata a cikin watanni 12 in ka ɗauke Ramadan 11 da aka hana musulmi ya azumi a ciki. Ana iya yin azumin Alhamis da Litinin, ana iya yin azumin kwana uku a kowane wata. Mutum zai iya azumin ya yi yau ya sha gobe, yau ya sha gobe, duk wanda yi a cikin watannin nan ya yi, a wannan shi ma in yayi yayi. Sannan salati na Annabi alaihi salatu wassalam, tasbihi, Istighfari, karanta Alƙur'ani, sada zumunci, yin sadaka, duk waɗannan ana so mutum tun da wata damuna ce ake so kai ta shuka nan ka shuka nan ka shuka don za ka girbi abu mai yawa. To shine sai a tunatar da mutane wannan abin da ake ciki, mai ƙoƙari mai amfani da wannan damar, domin Allah subhanahu wataala ya ba mutum dama ƙoƙari yake amfani da ita. Bai sani ba wataƙila ba zai kai ba ko bai sake maimaitawa ba. Shine isa Allah taimake mu ya sa mai amfani da lokaci. Kuma a ƙarshe dai abin da nake faɗa, abin da masana suke faɗa, wanda ya fi komai tozalta a gurin musulmi shine lokaci. Musulmi ba su ɗau lokaci da kima ba ko ɗaya. Kuma su aka ɗora komai nama akan lokaci, zakka kan lokaci, sallah kan lokaci, azumi akan lokaci, haji akan lokaci. Kuma ana ta ce mana ya lazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kullun ka dinga tunanin me kai saboda gobe. Sannan Annabi alaihi salam ya nusar da mu cewa kowannen mu matafiyi ne, tsallaka titi zakai. Titunan nan duk da suke nan, yaban su Ibrahim ta da sauransu, a ce za ka tsallaka sai kuma ka ɗauka tifa ka shimfiɗa ka kwanta, me za a ɗau mutum? Ai wata sai gidan mahaukata kuma ya fara yi masa allura ya haukace, ko ɗauko sabar ma ya shimfiɗa ko ce zai kafa gado a gurin. To Annabi alaihi sai dukkaninmu haka muke a duniya, wucewa kawai za mu yi. Mutum miƙe mata ƙafa ya sare mata sanda ya kuskure. Ya yasa ya ce da mu kun fi duniya ka annaka garibun au abiru sabil, ka zama kamar bako ko mai tsallaka mai ɗan tafarki ne wuce za ka yi kurin. To don haka idza asbahata wala tantaziril masa'a, in ka waye gari kar kai jiran kai tunanin za ka kai yamma. In ka kai yamma kar kai tunanin za ka kai waye gari. Allah ya dan Umar shine ya ƙara ya ce udda nafsaka min ahlil qubur. Wannan ƙarin maganar sa ce, ka ɗauki kanka kana cikin wanda suke makabarta. Mu yanzu da an ce wani ana magana da shi yanzu ya faɗi ya mutu, sai jiki ya dinga makyarkyata. Annabi alaihi salam wannan ya ɗora mu shine normal. Karaye baka mutu ba shine bakon abu. Karaye baka mutu ba shine bakon abu, amma ka mutu nan take ba bakon abu, haka aka ce dama ake. To sai aka sai idawo yasa da muka zama yan duniya. Amma magabatan mun ka duba hujjatul Islam Gazali yana magana da za a zo sallar azhar a ce wani shiga kai limanci, sha'a ku ƙyale an zo da asar na isa sha'a shikenan ma. In ma ka ce za ka yi ba za mu bi ka ba, dan ɗan duniya ne. Wanda da azhar yake jin zai kai la'asar, sai da ya ka samu tsoron Allah cikakke tare da shi, ba su yadda da shi ba. Sai na Usama ɗan Zaid radiyallahu anhu ya taɓa yin wata mu'amala, ya ce sai bayan wata guda aka ja ga Annabi alaihi salam ya kira wai ya ce Usama na ji an ce ka kulle yarjejeniya ka ce sai bayan wata guda. Sai to ina gaya maka ban taɓa saka lauma a bakina na tsammaci zan haɗe ta ban ansa kiran Allah ba. Ban taɓa daga kaina sama na tsammaci zan sauke shi ban ansa kiran Allah ba. Sai ce ya Rasulullah daga yau ba zan koma ba. To inda wannan mutum zai dinga shiri, zai dinga shiri duk haƙoƙin mutane zai ƙoƙari ya sallame su, zai rubuta ko annabi ce bai kamata ga musulmi ma ya kwana biyu ba face sai wasiyarsa tana rubuce ya saka ta ƙarƙashin fulo, ko ya mutu sai a zo a gani. Amma yanzu duk duniya ta aure mu, kullum ƙara iza mu ake gaba, muna ta tafiya. In muƙami Allah ya ba mutum a yanzu yana kai, to ya raina wannan kuma na gaba yake so. Duk wani shirye-shirye ya ma daina aikin da ya kamata yi a yanzu gaba yake nema, saboda duniya ta shiga. To in akwai wannan kuma mutuwa ba ta zama wa'azi, Ƙur'ani ba ya zama wa'azi. Daman biyu ne su suka fi kowa wa'azi, amma muddar dogon buri ya shiga to Ƙur'ani ya daina aiki, mutuwa ta daina aiki. Ba za ta
Wanda daga mutum aka shiga ban ɗaki za a kama ruwa aka
ai ba wani haka dama wannan shine normal ai, shi aka sani. Mutum ya tashi zai alura ya mutu wannan an san haka, amma ya alura ya gama je ya sallata rayuwar sa nan bakon abu ne. In dai a ka'ida da annabi yake so ya dora mu ne, ya san yadda za mu taka tsantsan da duniya. Shine yanzu sai jiki ya kama rawa. Wanda ana magana Allah ce la taqulanna da shay'in Inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Duk abin da zaka ce insha Allah, don muka san yadda za a kare ba. Shine Allah ya taimake mu.
Ciyarwa a iya ciyarwa wanda bai zai azumi na nafila ba, amma ya tanadi ciyarwa, ya tanadi ciyarwa a wannan wata ya
Na'am. Cewa aikinta daban, azumi daban. Zai iya azumi ko zai iya cewa in yana da abincin dama ana so ya ciyar ai. Ba ga a shari'a ba ma ba a fiye son bakance da azumi ba. Mutum ya ce Ubangiji in ya bani kaza sai zan yi azumi guda kaza. In malamai ce kakkai wa Allah haka, rowa za ka yi kenan. Kana neman wani abu mam'udi a gurin Allah kai masa alƙawarin ya baka za ka yi azumi? Wa ya ƙaru da ƙaruwar da ka yi? Ai ba a ƙaru da kai ba, kai kaɗai ka ƙi ka ƙi sha. Amma so ake ka ce Ubangiji in ka bani kaza ko muƙami kaza ko ka bani kaza, Ubangiji zan sayi shanu guda 20 a kwankwatsa naman a raba wa talakawa. Zan zo in sa a yi tuwo malmala guda 10,000, a yi miya ta taushe, a kawo man shanu a zuba, jama'a su zo su ci. To wannan ake. Ko kuma zan sai yadi, zan sai turmin atamfa guda 1000 in raba wa matan da ba su da tufafin sawa. Zan sai yadi guda kaza na yi. Irin wa'annan shi ake so ka yi Allah bakance. Ka Allah ya baka wata baiwa, to jama'a su zama bajau. Amma ka zauna kai azumi ya kai kaɗai ne kurum, waye ƙaru da kai? Yasa ma su ba a san ka dinga wa Allah bakancan azumi. Kai bakancan zaka ciyar, zaka yi kaza, shi kenan. Shi ake so a yi. Ciyarwa na tana da amfani. Ko Annabi alaihi salam lokacin da je Madina, hadisin farko da aka fara ji wanda Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi ibn Salam ya ji shi a Quba, yana kafin ya shiga Madina yana ci ayyuhan nas afshu salam wa adimu da'am wasilul arhama wasallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. Wanda da yake so shiga aljanna cikin ruwan sanyi ba tare da gumun goshi ba, ba tare da ya rasa yadda zai ba, ya ce to ga abu uku huɗu kai. Afshu salama, ku yaɗa sallama a tsakaninku, sallamar mai ma'ana. In ka ce assalamu alaikum da gaske kake, da ran wanda kai wa sallamar da mutuncinsa da dukiyarsa da sirrinsa sun aminta daga kai. Shi kuma ya ce wa alaikum assalamu, shi ma ya baka tabbas da ranka da dukiyarka da mutuncinka da sirrinka ba za su taɓu ba. To sai ƙauna ta shiga. Ya ce to ku yi wannan. Sannan wa ad'imu da'ama, ku dinga ciyar da abinci, ko mun kankanta samu ka bayar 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 a dinga ci. To sannan wasilul arhama, ku kuma sada zumunci. Sannan wasallu bil laili wan nasu niyam, ku dinga yin sallah cikin dare lokacin da mutane suke bacci da saleba. In kuka yi wa'annan hudun, tadkhulul jannata bi salamin, za ku shiga aljanna cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ko ana jin wataƙila ma ba za a iya shiga ba, ko kuma sai an shiga wuta rahama abuwa ta biyo, sannan a zo a sa mutum ya wanka haske idawo don da ya zama gawaro, sannan a shigar da shi aljanna kuma a rubuta a gokinsa wuta ƙa'un lahi, wannan da ɗan furzina ne. Sai daga baya za a goge. Allah ya kiyaye mu dai, ba fatan mu na Allah sa mu cikin la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtar anfusuhum khaliduna la yahzanuhum al-faza'ul akbar. Wannan shine. To doga sunan ga kiyamar laila ma ta shigo, duk sai a dinga yi. Eh, amin. Ko da ita ma kiyamar laila yanzu duk an bai da ita baya. Yi mana. In safiya ta yi sai abin ya baka dariya. A unguwanni za a ga mata na aure da saffa da tsofaffi da matsakaita, ana ta kitimulli, ana yawa unguwa, a shiga nan wanda layi a fita, wai motsa shi, wai a rage nauyi, wai shi ake. Yanzu mafi yawan mutane sun daina cin abincin dare. Wai in aka ce za ka ci abincin dare sai a tare wai ana kallon ka da hankalinka, ai wai kitse za ka yi, kitse za ka yi, wai shi ne anki. To akwai wanda i kaurin ya yi kitsan zamanin Imamu Shafi'i, duk likitocin zamanin suka yi Wani malami ya ce ku ƙyale ni da shi. Ya ce masa nan da kwana kaza za ka mutu. Kafin rana ta zago wata ne ya zabgi. Ya ce ai tunanin mutuwa ne ba ai mafi yawa shi ke ja mutane haka. Amma an kana tunanin za ka mutu ina. Akwai wani da ya taba zuwa ya ji wani malami yana ta wa'azin wuta da aljanna kaza kaza kaza, ba ma guje ne ya wuce. Shi alga wata malam gaske ne ko wutan nan? Sai da ba gaske ba ne. Ya ce anya malam inda ya wannan abin yake zan ganka haka. Sai malamin ya yi turus. Bai ratsa ka ba, ai ban ga alama a jikinka ba. Wannan shine farko mutum ya dinga jin zai mutu. Aƙalla a rana ka ji haka so 17. So 17 mutum yana tuna zan mutu. In na shiga kabari me zan gamu da shi? Jin nan nawa me nake ji? Ganin nan nawa me nake gani? Harshen nan na me nake tattaunawa? Ba abin da zaka je yana fuzguwa a bakinka banda astaghfirullah, zaka ga ya zama a jikinka. To wannan abin da kake tsammani duk zai tafi. To sai kuma sallah da Annabi alaihi ce alaikum bi qiyamil layli fa innahu da abu salihin qablakum. Qiyamul layli ɗabi'ar mutanen kirki ce kafin wannan al'ummar. Sannan maqarabatu lillahi ta'ala ita ce take kusanta mutum ga Allah subhanahu wata'ala, wa madaradatul lishaydani ita ce guduma kore iblis ta kore shi fata-fata. Sannan wa manjatun anil ismi tana tserar da mutum daga zunubi. Sannan wata kafiru lisayyi'at sannan tana kankare zunubi. Sannan wada wa'ul da'il jasadi magani ce na cututtukan gagga jiki. To duk annabi sai ya faɗa ya ce mi sai wai aka bari sai dai da safe kawai take tumulli ta da daddaren ya kwanciya sa baya wannan ya daina cin abinci wai baya komai, shi baya tuna mutuwa ko baya kiyamul laili wai shikenan. Ba daidai ba ne irin wannan tunanin da yanzu muke nema mu ɗori a kai. Wayancan magabatan mu duk da suka yi wayannan abubuwan sai ka ga lami lafiya jikinsu da ƙwari da komai saboda suna irin wannan. Allah ji kan Malam Isa Waziri yana gaya mana cewa Malam Ibrahim na tsugune in ka gan shi ya haura shekara 70 to babu yanda wani saurayi ɗan shekara 30 zai fi shi ƙarfi da lafiya. Ibn Jarir Tabari shekara 90 da ɗoriya suka shiga jirgin ruwa, sai da aka kusa da gaba sai jirgi fara tambal-tambal, mai jirgi ce kowa ya iya da kansa. Daga jirgin da ya tsalle bai daraba sai akan tudu. Duk 'yan shekara 25, 35, 40 ba su iya ba. Sai ce kun san meye? Ya ce na ji maganar Annabi alaihi salam ce ihfazillaha ya hafaska, kiyaye Allah zai kiyaye ka. Wannan duk muka ki. Ce shi sa ko ga ina da shekara 95 na fudan 35 ƙarfi, saboda na ba abin da Annabi sai ɗora ni akai. Ya kamata mu kula sosai. Mun yaudari kanmu kawai an kawo mana waɗansu abubuwa tunane-tunane marasa kyau, mun rabu da abin da Allah ya ce sibgatallah wa man asaru min Allah sibga, wa yafi Allah iya rini. Amma mun ban nasa wanda ya aiko Annabi alaihi, shi kuma Annabi alaihi ya gaya mana bai ɓoye komai ba, kuma ya dinga kafa mana shaida. A hajjin bankwana duk inda ya faƙara ɗaya alaihi salamu sai ya tsaya ya ce da sabiyar ruwanullahi alaihim ala hal ballagtu, ku saurara shin na isar da abin da Allah ya turo ni? Sai ce na'am, na sata wa ballagta, ka isar kuma bisa nasiha da hikima ba daga ganiya ba. Sai ce Allahumma fashhad, har ya gama haka yake faɗa. Muna da wata hujja da za mu gaya wa Allah subhanahu wataala cewa bai aiko mana Annabi alaihi salam? Muna da ikon za mu ce Annabi alaihi bai gaya mana ba? Muna da hujja za mu ce sahabbai ba su riƙe amana ba? Muna da hujja za mu ce malaman musulunci ba su rubuta sun isar mana ba? Ba mu da dalili, babu da za mu bar wannan mu kama shirme, babu. Allah ya taimake mu, Allah ya mana wafaka, Allah ya dace da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Akan kallawa magana da Sharifu yayi ta shi wannan ilimi na tauhidi, har wasu suke dariya sai ganin cewa kamar ya faɗi wani abu. To wani abin sun yi faɗa gaskiya mai zurfi.
Saboda yanayin yadda girman shi ilimin yake da kuma irin buƙatuwarsa da ake da shi ga al'umma da kuma irin yadda yanzu rayuwar take, muke son a yi mana wata, a ba da wata shawara ko kuma nasiha ko kuma wata mafita wacce za ta zama da sauƙi, saboda ita makarantar tamu abubuwa.
Shi dai harka ta tauhidi, abinda ake buƙata dai malamai duk a da a mai da hankali akan wannan, wanda suka san fannonin su yi wannan. Wannan haka ake yi. Allah ji kan Malam Atamma, har ya gama rayuwarsa ba a taɓa daina ida'ati dujunna ba. In an sauke shi za a yi, in an sauke za a yi har irinsu. So da ya san zurfin abin da yake ciki da buƙatar da al'umma take da shi. Haka ake yi. Muna zaune malam namu, shi kuma yana cin abin da Allah ya hore masa, sanin tauhidi. Dan lokacin da ya ce da ni zo ka saka Jauharatul Tauhid, sai na fara na san in banda wanda ya san sirrin abin ba zai sa ni na fara wannan ba. In ka kalli irin abin da shi Shehu Ibrahim Lukani ya jibga a ciki, to haka za ka gani. Da na gama sai ce to kuma zo ka ɗauki na Shehu Sunusi Burhan, shi ma aka ɗauka. In an zo ana za ka yana faɗa, in an zo sai far'u kaza kaza kaza, abu ɗaya sai ga ya raba maka shi gida 10. Wannan shine kaza, wannan shine kaza, wannan shine kaza, wannan shine kaza. Da na gama sai ce to zo ka ida'ati jujunna. To haka ake gina mutane a kai. Dole sai malamai sun yi ƙoƙari sun giggina na bayansa a kai, an tafi akan wannan. In aka sake abin ya yanke, wannan za a zo su yi taba damba da ma wasu ma me ake ba, to abu ya lalace. Wannan shine abin da za a kula. To amma kamar yadda malam yake faɗa, ana samun wato abu yanki, a ɗauki lokaci ba a yi ba. Wannan mu za mu gyara, mu za mu gyara. Abin da ya faru shine mafi yawa muna ɗaukan wani abin ya fi karatun muhimmanci. Yanzu wannan karatun da muke, da za a zo da gawa a ajiye a bakin ƙofa, in muka ajiye muka yi jana'iza mun yi wa Allah laifi. Saboda muhimmancin da karatu yake da shi a musulunci, ba shi da musaya. To muka yi al'umma ta biki ce, kullum a tafi biki can, a tafi can, a tafi can, karatun sai a bashi. Sai mun yadda karatun ya fi komai. Waɗanda suke ɗauke da fitilar da za su haska ta ilimi sai an janye su daga cikin buƙatun al'umma na yau da gobe, to za su ba da wannan gudunmawar. Amma aka bar mutane da wannan, ba abin da za a yi. Ka duba abin da Jalaluddin Suyuɗi ya rubuta, duk wanda ya kalla sai mamaki. To su a zamanin su duk mutum wanda yake harkar karatu ya shekara 40 a duniya, hukuma ta daina sa cikin harkokinta, al'umma gari sun daina sa, danginsa ma aka za a bar shi shi kaɗai karatu kurin zai yi. To da shi ake samun nasara, da shi ake samun nasara. Amma an ba a tattare ka akan karatu ba abin da za ka yi. Malam namu daga cikin abin da Allah ya ba shi nasara ya zama da duk sa'anninsa ya fi su karatu. A gidansa aka ɗore masa gindi, duk wani abu na buƙata an ɗauke masa, karatun kawai ake so yi, kuma ya yi. Har mu muka zo har muna SAS ba a yadda ma ya abinci gidansa ba, har mu muna komai yi ake. Sai da malam ya rasu na nan, sannan malam ya ɗau nauyin kansa. Haka ake son a yi abu karatu, sai a ɗora mutum a ta yi, a ta yi, a ta yi, a ta yi. Kuma wannan karatun da aka ɗore masa ya gindi ya yi, kuma sai zama da shi ne mutum ɗaya wanda a ɗin nan mahaifinsa yake ce da shi malam, dan shi kansa malam yake ce masa. Ƙwarai kuwa. To sai an mai da hankali tukuna sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saka da alheri. Maganar tauhidin nan da an zo maganar an gaji cewa in ana karatun ka ce al-ma'ani da ma'anawi, to yanzu kuma an zo da wani rabon tauhidi uluhiyya, rububiyya, asma wa sifat.
Eh.
Wannan ɗin zai maganin wancan ko a'a ya abin yake?
A'a. Wannan Na su ma'ani da ma'anawiya ɗinnan da su salbiya, din malamai ne masu ilimi da hankali, ɓangaren tauhidi ne don su kara wannan suka fito da abin a wancan zamanin ya yi aiki kuma har yau yana yi. Shi kuma wancan tauhidin sifati wal asma'i ɗinnan da kuma tauhidin uluhiyya da na rububiyya, shi ma wani fitowar wa'yansu ne suka ƙirƙiro shi suka ce ga yadda suke gani za a yi. To shi kuma matsalar wannan, to da yawa ƙofofi za su iya bayewa a iya kafurta wani ko da yana da tauhidin. Da rububiya da uluhiyya in ka tattara su kaf, ajiye ɗauko mai annabi alaihi ya gaya wa Jibrilu. Sai a yi da shi aka birni anil Islam, sai faɗa masa biyar, ya ce al'islamu an tasha da Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqima salata wa tutiya zakata wa tasuma ramadana wa tahujjal bait in istadata ilaihi sabila, sai ce sadaqata. Aka birni anil iman, ya ce al imanu an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri, sai ya sake cewa wa tumina bil qadari, bai ce wal qadari ba, sai ce wa tumina. Kalma biyu ya faɗa, an tumina billahi, daga kanta sai ce wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri, sai sake cewa wa tumina bil qadari, saƙo ne, khairihi wa sharrihi, sai ce sadaqata. Wannan su ne imani. Idan ɗaya ya kubuce mutum ba shi da imani, amma in yana da wa'annan ba wanda zai fi da shi daga musulunci. In yi aiki a karɓa, in yi zunubi ya nemi gafara a yafe masa, amma in ba wannan ba wanda Allah ba zai saurari aikinsa ba. To wannan shine abin da za a lura da shi sosai. Eh, ce haka annabi sallallahu alaihi shekara ta 10 ana shirin tafiya hajjin bankwana, Jibrilu izo ya tattara wayannan tambayoyi, saboda abin sunanci ake so a taske shi cif a faɗi ilimansa. Sai ne tambaye shi aka birni anil isa, sai zai gaya masa kafa biyu, an ta abu da laka annaka tarahu, ko ta Allah kamar kana ganin sa, wai lam takun tarahu innahu yaraka. Shi ma aka tsaya. Sai ce ta aka birni anil sa'a, gaya mun lokacin tashin alkiyama. Ya ce mal mas'ul an habi alam min as-sa'il, wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Sai ce aka binni an amaratiha, gaya mun alamarta. Sai ce an talidal amatu rabbataha wa an taral hufatal uratal alata yatadawaluna fil bunya. Yace abin nan ne, wato tunani ne zai gurbata, hankali zai gushe, sama za ta koma ƙasa, munkari zai koma ma'arufi, ma'arufi zai koma. Shine ma'anar an talidal amatu rabbataha. Ba karma bace gundarin kalma wadda kawai ake ɗaukanta abin nan, wato literal meaning za ta iya ɗaukan wannan, amma metaphorical meaning ne a ciki, saƙo ike suna mana akasi za a samu, komai zai juye, kyakkyawa ya zama mummuna, mummuna ya zama kyakkyawa. Sai ce a ƙarshe ma kuma a wani hadisi sai ce za a waye gari ma'arufi za a yi doka a hanayinsa, munkari kuma za a yi doka sai an yi shi, wanda yi ma'arufi kuma a hukunta shi, wanda yi munkari ya zama ɗan gata. Sai ce to a wannan lokacin ne wato Allah zai dinga kwankwaɗa wa duniya musifar da ta da'ul halima hairana, din da tsatse sai ya ruɗe ya rasa ne zai ƙullo al'amari. Haka za a yi. To wannan ya kamata a ce an kula an yadda, saboda abubuwa suna ta tahowa ne yanzu na maganar su kumfa ya kunu, sai a ce to bayan ita kuma sai me, ana nema a ture ta kuma akwai wani abu banda wannan. Ka kudurar ce ake nema a kauda ita, wanda kudurarsa ta kai duk abin da ike so, baya buƙatar sinadari, ba buƙatar, kawai zai zama sai ya zama. Sai ce awalaysa allazi khalaqa samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mislahum, sai ce bala huwal khallaqul alim. Wannan alam ɗin da muke gani da girmansa da komai, wanda duniyar mu ta yau Wadda muke ciki da teku da hamada da doron ƙasa da dazuzzuka da duk inda kurmi yake da duwatsu kaf ɗinmu da mutum da aljan da muke ci da tsuntsaye da dabbobi, inda za a cire shi a cikin alam ba wanda zai ga alama saboda ƙanƙantarsa. Amma dukkanin alam ɗin wanda Ibn Munabbai yake cewa Allah yana da alam, wato yana da alam miliyan 8, ai miliyan 18, alam miliyan 18 dukkaninsu yau in yana son irinsu so biliyan kun kawai zai faɗa duk sai sun zama. In yana son kauce wasu in ya ce zul kamar ka bushe kendir ba abin da za ka sake gani ko ƙorarsa ta tafi kenan. To yanzu ake ta ɗora yara a nuna musu wai akwai wani electronic, akwai wani wane ne, wai ake so a jefa musu wannan rikici. To in banda da irin waccan hanyar ba za ka iya kuɓutar da su ba. Shine in ka tsaya ka kalli yadda alƙali iya da idin nan a wajen tauhidin nan, to irin su wannan su ne makaman da za a amfani da su a irin yau. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.